Bismillahirrahmanirrahim. Ya fita zakka kashi na 12. Abba na fita ta tafi gidan Hajiya Luba don su tattauna yadda za a yi. Tana zuwa ta samu Hajiya Luba ta fito za ta unguwa, ka gaisa ta ce mata ina za ta. Gidan malam zani je saboda akwai wani ƙanin mijina da yake so ya kawo min warki. Kin ga faɗuwa ta zo daidai da zama, mu je yanzu kawai ni ma na kai mai kuka na. Ko da suka shiga gidan malam cewa tayi tana so Saminu ya manta da Maryam har tsawon rayuwarsa, ita da yaran kuma a kulle bakin baban shi. Ya kasa cewa komai. An gama Hajiya, ga wannan ki turara a ɗakin ki. Ki tabbatar babu komai a jikinki. Kina yi kina kiran sunan ɗanki da matarsa. Kina cewa kin raba su. To sun rabu kenan. Ba zai taɓa tuna ta ba. In iyayenta suka gaji za su nemi saki da kansu. Murna suka yi ita da Hajiya Luba, kin ga kafin nan Rayya ta gama school sai a haɗa auren su. Kuɗi suka zube mai bayan ya ba wa Hajiya Luba nata aikin, ita ma ta rufe bakin ƙanin mijinta da za ta yi don ta hana yaran kishiyarta gadon su. Kuɗi suka ajiye masa suka tafi suna jin daɗi. Hajiya Hindatu na zuwa gida ta aiwatar da aikin da malam ya bata, tana ta farin cikin rabuwa da Maryam da yaranta. Su Maryam kuwa tun suna jiran kiran Saminu ko zuwan shi har suka daina, suka zuba wa sarautar Allah ido har lokaci da zai yi ikonsa. Yara suna ta wayo har sun fara koyon zama ba ubansu ba labarin shi. Ko Abba da suke gani suke jin daɗi shi ma ya daina zuwa, rufin asirinsu ɗaya aikin Usman da sun ga wahala. Gashi mama ta ce kar Usman ya je gidan ya tambayi Abba akan maganar Maryam ɗin, a zuba ido a ga yadda Allah zai yi. Shi ma Saminu ya manta da wata wai Maryam balle yaran shi. Wani lokaci yana jin kamar akwai abin da yake damun shi. Yana so ya tuna amma abu ya ci tura, haka ya haƙura. Dan in ya gaya wa mama sai ta ce ba komai, kawai shi yake jin haka. Har tsawon shekara 2 Maryam na gida har ta yaye Amra da Aira suna yawo ko'ina. Ga surutu da son wasa a cikin yara. Suna dai ta addu'a ita da mama akan Ubangiji ya waiwayo da hankalin shi. Wata rana, ranar wata Juma'a, Maryam ta fito za ta je wata gaisuwa a layin su Sami. Ta zo daidai ƙofar gidansu sai gashi ya fito zai fita, suka tsaya kallon kallo. Ya zuba mata ido yana so ya tuna inda ya santa amma ya kasa. Ita kuwa wucewarta ta yi tana mamaki yaushe ya zo garin. Saminu na nan tsaye kanshi na ta juya masa, ya dafe kanshi, sai ga wasu samarin unguwarsu sun zo wucewa suka ce lafiya kuwa ko kanka ne ke ciwo? Idon shi ya kaɗa yayi ja, ga malamin unguwar suka kira ya zo ya shiga da shi masallacin yana ta yi masa addu'a tukunna ya samu ya dawo hayyacinsa. Ita mama tana ciki bata san wainar da ake toyawa ba. Yana gama dawowa sai yayi wa malam godiya, yana ta tunani ya Maryam take da yaranta. Ya daɗe bai gansu ba, wai ya aka yi ya manta da su a shafin rayuwarsa. Tashi yayi kamar an mintsile shi ya fita ya nufi layin su Maryam ya yi sallama ya shiga. Da mamaki mama ke kallon shi ya gaishe ta ya ƙura wa yaran da suke kusa da ita ido. Ina wuni, ina Maryam? Gashi kuma Maryam ɗin ta fita sai dai yaranka ga su nan ku je gurin abbanku. Kallonsa suke yi, ya miƙo hannu suka gudu wajen mama suna maƙe kafaɗa ba za su je ba kenan. Kukan zuci Saminu yake amma ya kasa cewa komai. Mama, idan Maryam ta dawo ki ce ta shirya gobe za mu tafi. Bayan ya koma gida bai yi wa kowa magana ba, ya shiga ɗaki ya kulle kanshi sai sallah ke fito da shi har dare. Bai fito cin abinci ba sai mama ce ta kai masa tana tambayar sa me ya faru. Ba komai, kawai kaina ke ciwo. Ko da Maryam ta dawo mama ta sanar da ita abin da ya faru da kuma maganar tafiya gobe, bata ce komai ba. Mama ce ta mata nasiha da cewa duk yadda ta so auren nan ya mutu, in Allah bai rubuta ba ba zai mutu ba. Kawai ta ci gaba da yi masa biyayya har sanda Ubangiji zai yanke mata ta huta. Washe gari Saminu ya sanar da mama za su koma shi da Maryam. Mamaki ta shiga yi, kenan duk abin da ta yi sai da su Maryam suka shiga suka fita suka warware mata. To ka sani ni ba zan hana ka tafiya da Maryam ba, amma ina so ka kira ta ka ce ta kawo min jikokina in dinga ganin su ina jin daɗi. Ku kuma Allah ya kiyaye hanya. Wayar shi ya ɗauko ya kira Maryam ce ta shiryo Amra da Aira da kayansu ta kawo gidansu yanzu yana jiranta. Maryam mamakin dalilin kawo yaran take amma ta rasa mai bata amsa. Ta sanar da mama ta ce ai yaran shi ne, ta ɗauke su ta kai masa, in dafa su zai yi yayi babu ruwanta. Yaran maƙota ta samu suka jidar mata da kayan, ita kuma ta riƙe yaranta suka tafi gidan gabanta na faɗuwa.
Da sallama suka shiga falon gidan. Saminu da mama na zaune, ta tsugunna ta gaishe ta. Rabonta da gidan mama tun kan a ɗaura auren su da Saminu. Bata amsa ba, ta rufe ta da bala'i, wai ta je gida ganin yara aka ƙi nuna mata su. Ita da uwarta ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sai da ta yi mai isarta sannan ta ce ta kwashe yara ta je ta shirya su koma Lagos. Tunda ta fara magana Maryam take kuka, wai me na yi wa mama take son shiga rayuwata? Yanzu kuma yarana za ta raba ni da su? Allah kai ne gatana, ka bi min haƙƙina. Bayan ta gama ta ce Maryam ta tashi ta fita mata daga gida. Ta tafi tana kallon yaran suna kuka, ita ma tana yi har ta fita daga falo. Tafiya take tana kuka kamar wacce aka yi wa mutuwa. Saminu na binta yana kira ta kasa tsayawa. Sai da ya sha gabanta kafin ta tsaya ya ce ta yi haƙuri. Ya san mama ta yi mata ba daidai ba, amma ta yafe mata. Kallonsa take amma ta kasa cewa komai, sai kuka take ƙara yi. Ki shirya yanzu in kin je gida, gani nan zuwa mu tafi. Tana shiga gida jikin mama ta faɗa tana kuka sosai, sai da ta yi mai isarta kafin ta ɗago tana gaya wa mama yadda aka yi. Lallai Hajiya Hindatu ta cika mara imani, amma ki barta da Allah. Har nan gidan za ta je ta zo ba wanda ya kula ta. Ba komai, ki haƙuri ki tafi, dama ba a samun aljanna da sauƙi sai an sha wuya. Don haka ki jure, Ubangiji zai miki sakayya a lokacin da baki tsammani ba. Bayan ya zo suka yi sallama da mama, bata daina kuka ba sai bata haƙuri yake kamar ba shi ba, yana ta lallashi. Don abin na maman shi yau ya bashi haushi. Da ba dan uwa bace da sai yayi mugun yi mata wulaƙanci. Har suka isa Lagos bata wani kula shi ba, don tunda ta aure shi bata taɓa nadamar auren da kuma tsanar shi ba, sai ranar da aka ƙwace mata yara ya kasa cewa komai. Dawowarsu ba laifi tana samun ɗan kulawa ba kamar da ba. Ya ɗauki mai wanki da sharar gida, aikinta shine girki da gyara ɗakuna ita da shi. Amma duk da haka ramewa take a tsaye saboda tunanin yaranta. Yau ta tashi tana ta amai ga ciwon kai da zazzaɓi, ko aikin gidan ta kasa kammalawa. Tana yi tana hutawa saboda jikinta babu daɗi. Bayan ta gama girki ɗaki ta shiga ta kwanta, ta janyo wayarta ta kira mama suka gaisa, tana tambayar ta yaya Usman. Kwana biyu baya neman ta, tayi fushi. In ya zo ki gaya masa. Ai ni ma ba wani zama muke da shi ba tunda ya fara zana jarrabawar fitar nan. Shiru kike jin shi. Sai ya kwana yana karatu ga kuma zuwa shago. Ba shi kaɗai ba ne a shagon da aikin ya masa yawa, Allah dai ya taimaka. Ayya, ai bai gaya mun sun fara exam ba. Allah ya sa ya fito da sakamako mai kyau. Bayan ya kashe wayar ta tuna rabonta daga al'adanta tun da suka dawo yau kimanin wata 3 kenan. Tashi zaune ta yi ta dafe ƙirji, an kuma kenan. Bata ji daɗin samun cikin nan nata ba, don ta fi so Allah ya fitar da ita a gidan nan ta huta da ƙiyayyar uwar miji da miji. Don ba za ta yaudari kanta da cewa mijinta na son ta ba, sai dai ko tausayinta yake yi. Bata gaya masa tana ɗauke da ciki ba, kuma bata daina abin da take yi ba a gida. Watan cikin 7 aka bugo wa Saminu Alhaji Aliyu ya rasu. Ya shigo ɗaki ya sanar da ita, sai da cikinta ya juya saboda jin mutuwar Abba. Ya so ta kamar 'yar cikinsa, in ba don Hajiya da ta fi ƙarfinsa ba, da ba zai wulaƙanta ta ba. Ta yi kuka sosai har Saminu da Zainab suka shirya tafiya ta kasa yin shiru. Ya ajiye masa kuɗi da ATM ɗinsa ko da wani abin zai taso, tunda ba da ni za a tafi ba. Ko da suka isa an yi jana'iza an kai shi gidan gaskiya, duk da jirgi suka bi shi da Zainab. Sun yi kukan rashin mahaifinsu sosai. Ita mama kukan da take duk abubuwa da ta yi masa take tunanin bata nemi gafararsa ba har ya kwanta dama. Sai da aka yi sadakar 7 kafin suka zauna suka tattauna akan yadda za su yi da mamansu. An yanke shawarar Saminu zai taho da mama Lagos. Sadiqa bata so hakan ba saboda ta san takurawa Maryam za ta yi. Bayan sati 2 da rasuwar Abba, Zainab take ba mama labarin Saminu ya canza. Dan ni mama gani nake tsoronta yake, gashi duk abin da ta faɗa baya tsallakewa. Ni ma yanzu ko abu zan karɓa ta hannunta ake bani, bani da walwala a gidan dan ta riga ta kama yaya a hannunta sai abin da ta faɗa. In kuwa baki tashi ba sai ta hana yayi miki abu wata rana. Tab, ashe na yi sake. Ai kuwa yanzu zan nemi mafita. Kira min Hajiya Luba a waya ki ce mata ina neman ta. Hajiya Luba tana zuwa suka shiga ɗaki ta bata labarin abin da Zainab ta gaya mata. Dama na san za a rina. Hajiya Luba ta ce, kin ga kina shirin yin sake, gashi Rayya ta kusa gama makaranta, amma babu labarin komai. Yanzu na ji labarin wani malami a Nijar.
Ni ma ina son na kai dangin mijin nan nawa akan dukiyar nan saboda su daina tambaya ta. Dama mun saka ranar tafiya Lagos, amma zan gaya musu zan yi tafiya zuwa karɓar magani. Ki shirya kawai, gobe da asuba mu tafi. Da zafi zafi ake dukan ƙarfe. To, masu sauraro, ma'assalam.